بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Kana tare da na'ibin liman wannan masallaci tare da makaranta ta Imam Ahmad bin Hanbal da ke Ƙaura Goje a Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. To kamar dai yadda ka ganin kaga ɗalibai suna ta karatu, kuma ita makarantar ƙarƙashin masallaci take. To haka aka ɗan rurrufa dai, aka ɗan gyara, aka fara sallah. To makarantar kuma wajen kusan shekara 20 ana ta gwagwarmaya dai, Allah cikin hikimarsa har yanzu dai abubuwa ana ƙofa a buɗe take. Akwai mutane mun san wanda suke dan Allah, kamar yadda kuke da wannan aikin kuke ƙoƙarin zaƙulo mutane wanda suke masu kishi, masu son addininsu ya ci gaba, wanda suka san cewa in sun gina sun gina lahirarsu. To shine muke neman tallafinsu domin su zo su taimaki addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Allah ta'ala ya ce in kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, zai kuma tabbatar da digadiganku, sannan zai wa zuriyarku albarka da dukiyarku, zai kuma sa ku gama da duniya lafiya, sannan kuma ya yaye muku damuwarku duniya da lahira. Kamar yadda na gaya maka, an kai tsawon shekara 20 ko 20 ba wani abu. To kuma alhamdulillah ana ta samun ci gaba, don an samu ɗalibai da yawa wanda suka kammala haddasa ta Alƙur'ani. Akwai kuma wanda suke izu 40, izu 30, izu 20 yanzu haka. Sannan kuma alhamdulillah muna buƙatar dai tallafi, kamar yadda kuke ganin gurin gashi ruwa yana gudu, wani lokacin ma wasu guraren ruwa yana zuba, sannan wani lokacin an haɗo hadari sai ga cewar gurin baya isa. To ana buƙatar a ga cewar an kammala wannan aikace-aikace na wannan makaranta mai albarka. To shi yasa muka buƙaci a mu gaya wa wanda suke da dama, kuma Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon taimaka.